قومنا هذه الفوائد جمة، فتخيروا قبل الندامة وانتقوا. يا قومنا هذه الفوائد جمة، فتخيروا قبل الندامة وانتقوا. إن مسكم
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. Bayan haka ‘yan uwana musulmai, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 5 ga watan 1, watan Muharram, ƙaurar manzanmu, abun sonmu, abun ƙaunarmu, sallallahu alaihi wasallama, daga garin Makka zuwa Madina tana da shekara 1435, wanda hakan ya yi daidai da 8 ga watan 11 shekarun Girigori na 2013 cif-cif. ‘Yan uwa, kamar kullum, gashi Allah mai kowa mai komai, buwayi gagara misali, ya sake haɗa fuskokinmu a cikin wannan karatu a wannan masallaci na Masjidun Rahma da muke karatu cikin littafin Aljami'u Sahihul Musnad min ahadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa sunanihi wa ayyamihi, wanda aka fi sani da suna Sahihul Bukhari. Idan kuna biye, satin da ya gabata mun tsaya ne daidai kan babi mai namba na 8 a babi a littafin sallah, wato daidai kan hadisi na 364 kenan a cikin wannan littafi. Imam al-Bukhari ya ce, babu karahiyatu ta'arri fi salati wa ghairiha, babi da zai yi bayanin cewa ba a so, ba daidai ba ne ba, haramun ne mutum ya ringa ya yi tsirara a cikin sallah ko ma a wajen sallah, a ce ya bayyana al'aurarsa haramun ne a musulunci, kuma sharaɗi ne daga cikin sharuɗan sallah ko wajibi ne daga cikin wajiban sallah, gwargwadon yadda malamai suka saka shi a cikin hukunce-hukunce. Imam al-Bukhari ya ce, qala haddasana Matr ibn Fadl, qala haddasana Rawh, qala haddasana Zakariya ibn Ishaq, qala haddasana Amr ibn Dinar, قال سمعت جابر بن عبد الله يحدث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان ينقل معهم الحجارة للكعبة وعليه إزاره، فقال له العباس عمه: يا ابن أخي، لو حللت إزارك فجعلت على منكبيك دون الحجارة. قال: فحله فجعله على منكبيه فسقط مغشيا عليه، فما رعي بعد ذلك عريانا صلى الله عليه وسلم. Imam al-Bukhari ya ce malamansa Matar ibn al-Fadli al-Marwazi ya ba shi labari daga Rauh, shine Rauhu ibn Ubada at-Tinnisi, shi daga Zakariya ibn Ishaq al-Makki, daga Amr ibn Dinarin, ya ce na ji Jabir ɗan Abdullahi, Allah shi ƙara masa yadda, shi ma yana ba da labari daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko yana ba da labari kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kana yanqulu ma'ahumul hijara. Jabir ɗan Abdullahi sahabi ne, ko a cikin sahabban ma masu ƙananan shekaru, kuma shi ɗan Madina ne ba ɗan Maka ba, amma yanzu yana ba da labarin abin da ya faru tun a zamanin jahiliya, tun gabanin a aiko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin annabi. Irin wannan ake ce masa mursalus sahaba. Wa mursalus sahibi waslun fil asah kasami'in fi kufrihi thumma ittadah islamuhu ba'da wafatin wallazi ra'ahu la mumayyazan la tahtadi. Malamai sun amince da irin waɗannan labarai, suka ce kawai sahabin ya goge sahabin da ya bashi labari ne don ya taƙaita mana zancen. Dama kuma ana ambato sunayen mutane ne don a san nagartarsu da ingancinsu da ƙwarin haddarsu gabanin a karɓi zancensu. Na karanta muku zancen Anas ɗan Malik da ke cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba sa ƙarya, ba su ma san me ake cewa ƙarya ba. Kana yanqulu ma'ahum al-hijara lil ka'bati wa alaihi izaruhu. Lokacin da ɗakin Ka'aba ya rushe ko wato ya ɗan samu tangarɗa, Ƙuraishawa a wancan lokaci sun yi ƙoƙarin sake gina shi tun gabanin aiko manzon Allah sallallahu saboda mahimmancin wannan ɗaki a gurinsu. Kamar yadda kuka sani a tarihi, sun yi alkawari cewa ba za su gina shi da kuɗin da yake ba na halal ba. Wannan ya saka ba samu damar iya gina ɗakin kamar yadda yake a da ba. Da yana da siffa ce irin ta ƙoyi, amma sai aka mai da shi kamar siffar magi, saboda an yanke sauran gurin da ba a samu kuɗin da za a iya ginawa in dai kuɗi na halal ba ne ba. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka yi wannan gyara wa ɗakin Ka'aba, yana yaro, ya kasance yanqulu ma'ahumul hijara, yana ɗaukowa wato tubalin ƙasa ko na ɗauko duwatsu wanda da su ake gina ɗakin Ka'aba. Wa alaihi izaruhu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ɗaure da kwarjallansa. Faƙala lahu al-Abbasu, sai Abbas ibn Abdul Muttalib, ammuhu, baffansa kenan, ya ce yabna akhi, ya ɗan ɗan uwana, yana nufin ɗan uwansa Abdullahi ibn Abdul Muttalib, law halalta izaraka faja'alta ala mankibaika duna al-hijara, ai da ka kunce wannan kwarjallan naka, ya zamto sai ka ɗan ɗora shi akan kafaɗarka, sai ya zamto in za ka ɗauki dutsen za ka ɗora shi ne akan wannan kwarjallan naka, yadda ba zai ji maka ciwo ba, ba zai maka rauni ba, ba zai ɗosani kai tsaye a jikin fatar jikinka ba. Hakan zai fi maka sauƙi. Kala, mai ba da labarin sai ya ce fahallahu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya warware kwarjallansa, faja'alahu ala mankibaihi, ya ɗora shi akan kafaɗarsa, fasaqata maghshiyan alaihi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama take bayan yayi haka sai ya faɗi yana some, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi sai ya suma. Fama ru'ya ba'da dhalika uryanan sallallahu alaihi wasallama. Tun daga wannan lokaci ba a ƙara ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi tsirara ba, duk da yake cewa A wancan lokacin ana cikin jahiliya, tun gabanin Allah ya aiko shi a matsayin manzo, balle ma a shar'anta masa cewa musulunci baya so a yi tsirara, ana so a ringa rufe al'aura. ‘Yan uwana, wannan saƙon da wannan zance zai aika mana shine yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa manzansa kariya tun a zamanin jahiliya da duk wani abin da yake ƙasƙanci ne, hali ne na rashin ya kamata, ɗabi'a ce irin ta jahiliya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a san shi da ita ba. An san Larabawa a wancan lokaci da fashi da sata da yaƙi marar amfani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a san shi da haka ba. Su da karan kansu cewa suke yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine al'aminu, kuma sun yadda cewa manzon Allah mai gaskiya ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun yana garin Makka, tun gabanin a aiko shi, ya ce ya san wani dutse, duk lokacin da ya zo wucewa ta wannan dutsen sai wannan dutse ya masa sallama, ya ce masa assalamu alaikum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kuma ya maida masa wannan sallamar. Ku duba ku ga abokan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun a jahiliya su wane ne? Sayyidina Abubakar ne, shi ma dai kamar manzon Allah, gashi mai hali, gashi mai wadata, amma ba a san shi kuma da baɗala da aikin fasadi da aiki irin na jahiliya ba, domin abokin damo ai guza ne, in ji Malam Bahaushe. ‘Yan uwana, kun ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkake manzansa. Tambaya a nan gurin, Imamul Bukhari da ka kawo mana wannan zance, me ka suke so ka kafa mana dalili da shi akan cewa ina ne hujja a cikin wannan zance cewa ba a so a yi tsirara in ana mai sallah? A ba an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun daga lokacin bai taɓa ƙara yin tsirara ba sallallahu alaihi wasallama. Kaga kuwa bayan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah. Ashe sallar da manzon Allah yake yi yana yin ta ne a cikin sutura. Saboda haka wannan hadisi hujja ne cewa sallah ana yin ta ne a cikin sutura, wallahu ta'ala a'lam. Na san wanda daga cikin ku zai mamaki, waɗannan zantuka da ake karanta mana menene ma'anarsu? Suna da ma'ana, domin a dacen ɗin tufar aba ce mai wahala, sai wane da wane, ba kamar yanzu yadda za ka samu mutum ya shaƙe akwati barkatai da tufafi duk nasa ba, akwai fara, akwai baka, akwai ruwan ɗorawa. Yanzu ma zamani ya kawo wai cewa cinyewa shine ka fito sama da ƙasa, har tun daga hula har takalmi duk zubi ɗaya, duk bai ɗaya, irin abin da ‘yan gayo ke ce masa too much. Babu salati fil qamisi wasarawili wattubbani wal qiba. Babi da zai yi bayani akan hukuncin sallah da riga. Musulunci kenan, sunna kenan, malaman hadisi kenan, kowane abu sai an kawo maka hujja. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba kasafai yake samun riga yake sanyawa ba, to kai da kake sallah da riga kullum ina hujjarka? Wasarawili, sallah da wando ya halatta ko bai halatta ba? Wattibban, da warki ko gajeren wando ya halatta a yi sallah da shi ko bai halatta ba? Walqiba, da kuma irin falmara ɗin nan. قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد قال عن أيوب قال عن محمد قال عن أبي هريرة قال: قام رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فسأله عن الصلاة في الثوب الواحد، فقال: أو كلكم يجد ثوبين؟ ثم سأل رجل عمر فقال: إذا وسع الله فأوسعوا. جمع رجل عليه ثيابه، صلى رجل في إزار ورداء، في إزار وقميص، في إزار وقباع، في سراويل ورداء، في سراويل وقميص، في سراويل وقباء، في تبان وقباء، في تبان وقميص. قال: وأحسبه قال: في تبان ورداء. Imam al-Bukhari ya karɓi wannan zance ta hanyar malaminsa Sulaiman bin Harb, Daga Hammad ibn Zaid, daga Ayyuba ibn Abi Tamimah as-Sakhtiyani, shi kuma daga Muhammad, shine Muhammad ibn Sirina, shi kuma daga Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi, Allah shi kara masa yadda. Qala, ya ce, qama rajulun ila an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama, wani mutum ya tashi ya miƙe a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, fasa'alahu anis salati, sai ya tambayi manzon Allah kan yin sallah fi thawbil wahidi, da tufa ɗaya, ya halatta ko dole sai an sa wata a ƙasa wata a sama, riga ne da wando ko mayafi da zani, ko kuma dai in dai zanin ya rufe ko rigar ta rufe duk jiki, ya halatta a yi sallah da ita ko da shi. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da yake shi mai tausayi ne da jin kai da kulawa da lamarin al'ummarsa, sai ce, awa kullukum yajidu thawbaini? Da kai wannan tambayar, in na ce to dole sai an yi sallah da tufa bifa, kowa ne cikin musulmai ke da tufa guda biyu? Thumma sa'ala rajulun Umara, daga baya kuma sai wani mutumin ya tambayi Umar ɗan Khattabi, wanda yake ɗaya daga cikin khulafa'ur rashidina, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi riko da turbar Umar, iqtadu bil ladaini min ba'di Abi Bakrin wa Umara, wa alaikum bi hadi Ammar, fa idza haddathakum ibn Mas'ud fala tukadhibuhu. Ku yi koyi da mutane biyu bayana, Abubakar da Umar. Ina ja hankalinku ku bi shiriyar Ammaru ɗan Yasir. Idan Abdullahi ɗan Mas'ud ya ba ku zance, ya faɗa muku labari, kada ku karyata shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidina al-mahdiyyin, abbu alaiha bin nawajid, wa iyyakum wa muhdathatil umur. Hadisin Irbad bin Sariya, manzon Allah ya ce a yi riko da turbar Abubakar da Umar da Usmana da Ali. Manzon Allah ya yi musu kirari da cewa su shiryayyu ne waɗanda suke ko masu shiryarwa. To da wannan mutumin ya tambayi Sayyidina Umar kan yin sallah da tufa ɗaya, faƙala, sai Sayyidina Umar ya ce masa, idza wassa Allahu fa ausi'u, idan Allah ya yi muku yalwa ku yalwata, idan Allah ya muku yalwa ku yalwata. Ba daidai ba ne ba dan gadarar ya halatta a yi sallah da tufa ɗaya, kana da riga da wando da hula, kana cin ado, ka je gurin wanda kake martaba shi in za ka yi sallah, kuma sai ka ɗauko wata tsohuwar jallabiyarka. Ya bani Adama, khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Ku cancaɗa ado in za ku je masallaci. Sai Sayyidina Umar ce, jama'a rajulun alaihi thiyabahu. Malamai suka ce wannan zance irin zubin zancen nan ne da za ka ji an yi amfani da siga ta aikin da ya gabata, fi'ilul madi, past tense, amma kuma ana nufin umarni ne, ana nufin aikin da ake umarta. Ai zancen ma'anarsa shine in mutum zai yi sallah, liyajma'a rajulun alaihi thiyabahu, mutum ya tattara tufar da yake da shi gwargwadon yadda yake da shi. Salla rajulun fi izarin wa rida'in, wanda yake da dama yayi sallah da kwarjalle da mayafi, ma'ana ya ɗaura kwarjalle ya kuma rufu da mayafi. Fi izarin wa qamisin, ko kuma ka ɗaura kwarjalle ka sa riga. Fi izarin wa qaba, ko ka ɗaura kwarjalle ka sa falmara. Fi sarawila wa rida, ko ka sa wando ka yafu da mayafi. Fi sarawila wa qamis, ko ka sa wando da riga irin yadda muke yi kenan. Fi sarawila wa qaba, ko ka sa wando wa qaba da falmara. Fi tubban wa qaba, ko ka sa warki ko gajeren wando Da falmara, fi tubbanin wa qamis, ko ka sa warki da riga. Qala wa ahsabuhu, ya ce ina tsammanin ma ya ce fi tubbanin wa rida, ka sa warki da kuma mayafi. Malamai suka ce, na san abin da hankalinku zai fi kaiwa zuwa gare shi shine waɗannan abubuwa ya halatta a yi sallah da su. Sannan sauran abubuwan ma da ba ambata ba, kamar malin-malin, babban riga, shagwara da jamfa, 'yar ciki, duka ya halatta a yi sallah da su. Zanna bukar da manga, kowace iri ya halatta a yi sallah da ita. Amma malamai suka ce, idan muka yi tsam da ranmu muka dubi wannan zance da Imam Bukhari ya kawo, har ya kafa masa babi, har ya kawo wannan zance, kamar yana ƙarfafar wata mazhaba ce cikin mazhabobin malamai da ke cewa su a ganin su in dai mutum ya rufe manya-manyan al'aurarsa, in namiji farjinsa, in dai ya rufe farjinsa, to shi kenan ya halatta ya yi sallah a haka, ko da cinya tana waje, ko da ciki yana waje, ko da cibiya tana waje. Ku dubi zubin irin waɗannan kayayyakin, wasu daga cikinsu bayan da za a yi dole sai cinya tana waje. In dai an sa warki, kun san yadda ake sa warki. Warki wata tufa ce da ake yin ta da fata, wanda galibi kawai ɗamara ake yi, ana ɗaura mai al'aura ne daga ƙugu zuwa wato farko farkon cinyar mutum, nan ne kawai ake rufewa. Kaga in aka yi sallah a irin wannan yanayi, saboda haka cinya tana waje. Wannan ku riƙe shi dan zuwa gaba kaɗan za mu tattauna cewa ina ne al'auran namiji. Shin al'auran namiji da gaske ne daga cibiya ne zuwa gwiwa, ko daga cibiya ne har da gwiwa, ko daga saman cibiya ne zuwa farkon gwiwa, ko daga saman cibiya ne zuwa ƙarshen gwiwa, ko daga ƙasan cibiya ne zuwa ƙarshen gwiwa, ko daga ƙasan cibiya ne zuwa farkon gwiwa? Haka malamai suka yi saɓani a kai, kuma kowa yana da hadisin da ke dogaro da shi. Saboda haka in muka ɗauki wannan zance da Imam Bukhari ya kawo, yana ƙarfafar mazhaban nan da ke cewa cinya ba al'aura ba ne ba, domin inda za a ɗaura warki to fa dole ne cinya ta bayyana. Amma in an sa kwarjalle ko an sa wando, to wannan dole za a iya rufe mai cinya. Wallahu ta'ala a'lam. Ko da ya ce wando ai suna ya tara mataki mataki ne. To amma a da in an ce wando, shotnika bai mai ba, bai shiga ba. Irin wandon nan da ake yi zo ya rufe gwiwa bai shiga ba, domin a da can wanda aka fi sani da sanya wando su ne mata. Zantukan suna tafiya sosai, kaga bayan suna zuwa sosai insha Allah, mu bari a hankali. Sai dai kawai kaga in ana maganar mata, ba wani malami da ke cewa ba wani saɓani tsakanin malamai cewa cinyar mace me ba al'aura ba, ba ma sabanin cewa gwiwar mace ba al'aura ba ne, ba ma saɓani kan singalalin mace ba al'aura ba ne ba. Kawai yadda malamai ke da saɓani kan mace shine fuskarta da tafukanta al'aura ne ko ba al'aura ba. Amma duka malamai sun yi tarayya akan cewa dukkan jikin mace al'aura ne. قال حدثنا عاصم بن علي قال حدثنا ابن أبي ذئب قال عن الزهري قال عن سالم قال عن ابن عمر قال: سأل رجل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما يلبس المحرم؟ قال: لا يلبس القميص ولا السراويل ولا البرنس ولا ثوبا مسه الزعفران ولا ورس، فمن لم يجد النعلين فليلبس الخفين وليقطعهما حتى يكونا أسفل من الكعبين. وعن نافع عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله. Wannan hadisin daga Asim ibn Ali al-Wasiti kenan, shi kuma daga Ibn Abi Dhi'b, shine Muhammad ibn Abdurrahman ibn Abi Dhi'b, daga Imam Zuhri Muhammad ibn Muslim Az-Zuhri daga Salim ibn Abdullah Ibn Umar, shi kuma daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kara masa yadda. Kala ya ce, sa'ala rajulun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wani mutumin ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin aikin haji ko kan hukunce-hukuncen aikin haji. Kala ya ce, ma yalbasul muhrimu, wani shi mai ihrami wane irin abu ake so ya sanya? Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi ba shi amsa, sai ya faɗa masa abin da bai halatta ya sanya ba. Sai ya zamto al'aslu fiha, al'aslu fil ashiya'il ibaha, asali kowane abu ya sanya halal ne in ban da waɗannan abubuwan da aka faɗa masa cewa ba a sanyawa. Zance ya gabata kan wannan hadisi da fiƙihun da ke cikinsa da uslubin zance irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da yanda da waɗanda wannan hadisi da makamantansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wa duniya fintinkau wajen iya zuba zance da tsara magana da gamsar da matambayi sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya faɗa masa abin da ba a sanyawa, ya ce la yalbasul qamisa, ba a so wanda ya shiga ɗamara ko harami na aikin haji ya sanya riga ko ya sanya wando ko ya sanya alburnus. Burnus irin rigar nan ne wacce ke ɗauke da wato hulatta, irin rigar nan da ake ɗinkawa haɗe da mai hulatta, wacce kawai hular jawowa za ka yi ka rufe kanka, irin kayan mutanen ƙasar Maroko. Wala thawban massahu za'faranu, ko tufar da turaren za'afaran ya shafe shi. Za'afaran mun faɗa shi ne turaren mata ko? Wala waras, wala warasun mun faɗa shi ne wato magana turare. Faman lam yajid na alaini, wanda bai samu takalmi ba kuma, falyalbas al-khuffaini, amma zai iya sanya huffi. Ba a so mai ihrami ya sanya huffi, sai dai in bai samu takalmi ba sai ya sanya huffi. Amma yaya zai yi wa huffin? Wal yaqta'uhuma hatta yakuna asfala min al-ka'baini, sai ya yanke su su biyun har sai sun yi ƙasa da idan sawu. Ba a so mai ihrami ya sanya yawa takalmin da zai rufe masa har idan sawunsa. Muhallin shahid a nan gurin, kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya sanya, sai ya hana mai harama ko wanda ya ɗauki niyyar aikin haji ko umra da ya sanya riga. Ashe dama tufarsa ne da ya saba sawa, shi yasa a yanzu aka ce masa ba a so ya sanya, tunda tufarsa ne da ya saba sanyawa, zai iya yiwuwa ko ya sanya ta ya yi sallah da ita, tunda babu yadda aka ce kada ya yi sallah da ita. Imam Bukhari ta nan ya kafa dalili akan cewa ashe mai sallah zai iya sanya riga ya yi sallah da ita. Na san wani ma zai ta mamakin cewa wannan zance kamar ana ta ihu bayan hari, yanzu akwai wani zance saɓani ne da ake da shi akan cewa mai sallah zai iya sanya riga ko ba zai iya sanyawa ba. Ɗan uwana, kai ne a wannan zamanin lokacin da aka rubuta irin waɗannan littafai, ko lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi waɗannan zantuntuka sallallahu alaihi wasallama, a lokacin riga a ɓaci mai wahala. Na faɗa mana cewa a zamanin manzon Allah maɗinki ɗaya ake da shi a garin Madina. Bayan mu kuwa a yanzu kowace anguwa za a sami gomomi in ma ba ɗarurrukan maɗinka ba, sai dai su ringa cika alkawari. Wa an Nafi'in an Ibn Umar an Nabi sallallahu alaihi wa sallama mithlahu. Irin wannan labarin akwai shi daga Nafi, daga Ibn Umar, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Dukansu almajiran Abdullahi dan Umar ne. Nafi maula Ibn Umar da Salim ibn Abdullahi dan Abdullahi dan Umar, wanda sayyidina Abdullahi dan Umar ke ƙaunarsa da sansa, har ma mutane ke zarginsa cewa kai ka cika san ɗan nan naka, iya ku ba zai so shi ba, bayan ga ɗansa ya zamto kuma bayan ɗansa ne, sannan kuma ya zamto malami. Kaga kyan ɗa dama ya gaji, kyan ɗa ya fi mahaifinsa. In ɗa ya yi kama da mahaifinsa, ai wato ba a samu wani ci gaba ba. Kyan ɗa ya me Ya fi mahaifinsa, ba wai ya gaji mahaifinsa kai tsaye ba kaɗai ba. Bayan Allah, wannan ruwayan da Imam Bukhari ya yi mana ishara gare ta, wacce take ta Nafi zuwa ga Abdullahi dan Umar, ita ce wacce ta gabata mana a ƙarshe-ƙarshen Kitabul Ilm. Amma can Imam Bukhari ya rawaice ta ta hannun malaminsa Adam ibn Abi Uwais, ba daga Asim ibn Ali kamar yadda ya ambace ta nan ba. Can ma ya rawaice ta daga Adam ibn Abi Uwais, daga Muhammad bin Abdurrahman ibn Abi Zi'ib, daga Zuhri, daga Salim, daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kara masa yadda. Babun ma yustaru min al'aura, babi da zai mana bayanin abin da ake so a suturta na al'aura a wajen sallah kenan. Wannan zancen malamai suka ce ai kharijas salati, a wajen sallah. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ليث قال عن ابن شهاب قال عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة قال عن أبي سعيد الخدري أنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن اشتمال الصماء وأن يحتبي الرجل في ثوب واحد ليس على فرجه منه شيء. An karɓa daga Qutaybah bin Sa'id ibn Jamil ibn Tarif al-Thaqafi al-Baghlani Abu Raja, shi daga Lais ibn Sa'ad al-Fahmi, daga Ibn Shihab az-Zuhri, daga Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utbah bin Mas'ud, shi daga Abi Sa'id al-Khudri, sunansa Malik ibn Sinan al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, annahu qala, ya ce naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi hani an ishtimali samma'i, mutum ya yi lulluɓuwa, lulluɓuwar da ake ce mata as-samma, wata irin lulluɓuwa ce wacce mutum zai wato lulluɓe dukan jikinsa, zai maimakon a ce ya yi yafe kamar da muke ta magana a kai, amma yanzu sai ya ɗauki tufar sai ta zagaya ta ami a jikinsa, sai ta zagaya ta a jikinsa. To kaga in kai irin wannan zagaye ka hana ka matsa jikinka, inda za ka zauna ko ka yi wani motsi za ka iya bayyana al'aurarka. Amma idan kai yafe, za ka ɗan samu sararin da za ka samu wani ɓangare na tufar da za ka rufe mai al'aurarka da shi. Duk waɗancan hadisai da muke ta magana a kansu fa, ba wai sai sun sa wani abun da suka rufe al'aurarsu gabanin sanya wannan tufan ba. Wannan tufar dai ita ce wacce suke rufe al'aurarsu, ita ne kuma waɗanda suke rufe jikinsu da ita. Malamai a cikin littafai sun yi ta yin zance tsakaninsu na bayanin wani irin sanya tufa ne da ake kiransa as-samma'i. A dai dunkule, wani irin wato shiga ce wacce mutum ke lulluɓe jikinsa, wanda in ya zauna ko in ya shiga wani yanayi al'aurarsa za ta iya bayyana. Hakan nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana wa an yahtabiya ar-rajulu fi thawbin wahidin. Akwai irin wani zama da ake kiransa al-ihtiba, har yanzu Larabawa suna da shi, musamman ma idan suka samu sakewa, musamman ma Larabawan ƙasar Yaman. Shine wani zama ne da mutum zai sanya ɗuwaiwayensa a doron ƙasa, sa'an nan kuma ya ɗauki wato ƙafafunsa ya cora su akan me, akan ƙasa, sai ya ja wato singalalinsa ya haɗe da cinyarsa, ya ɗan wani dunkule haka, sai kuma ya ɗauko tufa ko wani wani tufa sai ya ɗaure jikinsa, sai ya zauna a haka. Irin dai zaman da 'yan makaranta ke yi idan suna bitar karatu gudun kada su yi barci, saboda in mutum ya ɗan ji gyangyaɗi, in ya tashi murginewa dole ya faɗi ya buga kansa, kaga sai ya farka sosai. Kun gane irin zama? Ban sani ba, wannan teburin ba zai ɗauke ni ba ne ba da na muku. In mun tashi karatu na muku, waɗanda kuma suke gani sai su yaƙuri. Kun fahimce ni? Bayan Allah, wato shi ma irin zama ne wanda idan mutum ya lulluɓe jikinsa da irin wannan zaman, yadda da tufarsa, ya ɗauki tufarsa da yake sanyawa, ya yi irin wani lulluɓan, to in ya ɗan samu guri ana zaune, ba abin mamaki ba ne ba na nesa ya hangi al'aurarsa. Wato me yiwa ba za ku iya gane wannan zancen ba tunda ku mutanen birni ne. Mu mutanen karkara mun san yanda wato idan aka zauna a dandali ko aka zauna a gindin bishiya, za ka ga mazaje har yanzu ba su damu Da kulawa da sanya tufa sosai ba. Yanzu zaka samu gabjejen mai gida idan ya dawo daga gona, in ya zo gindin bishiya yana hutawa, ba a mamaki ba ne ga ya tuɓe rigarsa ya me ya kwanta yana shaƙatawa. Kaga abun ne wannan ba zai yi ba. Kuma da wahala ka ga cikin mutanen karkara wanda in dai ya cika zama da hira da zama da taɗi ko a irin wannan gurin, in za ka yi leƙe-leƙe sai ka me sai ka leƙo wani abin da ba a saka ba. Wato dai yanayi ne irin na karkara da rashin damuwa da kula da jiki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke so ya birnantar da musulmai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake so ya gwada musu kula da jikinsu, kula da mutuncinsu, rufe al'aurarsu sallallahu alaihi wasallama. Ya ce laisa ala farjihi minhu shay. Yayi irin wannan zama bayan kuma babu wani abin da ya ɗan ɗora akan al'aurarsa, wacce ko yayi irin wannan zama ba za a iya kallon al'aurarsa ba. Amma wannan zama ya halatta in dai mutum ya sanya wani abin da zai mai kange al'aurarsa daga kallon mutane. Domin kamar yadda Imamu Tirmidhi a cikin littafinsa na Shama'il Muhammadiyya yake magana akan irin zaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kawo cewa manzon Allah yana wani zama da ake kiransa al-qurfusa, hakan nan manzon Allah yakan yi al-iqa'a, hakan nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana irin wannan zama da ake kiransa al-ihtiba'u. Saboda haka sannan ko manzon Allah yana wani zaman da ake kiransa at-tarabbu. Sai ya zamto cewa hanin da manzon Allah ya yi hani ne idan mutum bai ɗora wani abin da zai kange masa al'aurarsa ba. Wato umarnin kuma da yin da manzon Allah ya yi ya halatta idan mutum ya sanya wani abin da zai kange masa ba za a ga al'aurarsa ba. قال حدثنا قبيصة بن عقبة قال حدثنا سفيان قال عن أبي الزناد قال عن الأعرج قال عن أبي هريرة قال نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن بيعتين، عن اللماس والنباذ وأن يشتمل الصماع وأن يحتبي الرجل في ثوب واحد. An karɓa daga malamin Imam Bukhari. Wa ya karɓa? Imam Bukhari kenan. Malamin sa Qabisa ibn Uqba, shi kuma ya karɓa daga Sufyan. Sufyan a nan gurin shine Ibn Sa'id al-Thawri, daga Abu Zinad Abdullah ibn Zakwan, daga A'raj Abdurrahman ibn Hurmuz, daga Abu Huraira, Allah shi kara masa yadda, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama naha an bai'ataini, manzon Allah ya yi hani a yi ciniki biyu lokaci guda. Anil limasi, hakan nan manzon Allah ya yi hani kan cinikin nan da ake kiransa allimas ko almulamasa. Wato wani irin ciniki ne wanda za mu yi ciniki da kai, ga raguna na da yawa, ga shanu da yawa, ga tumaki da yawa, ga abubuwa nan da yawa, za mu yi ciniki amma ba mu tantance wanne za mu yi cinikin a kansa ba. Kai dai za mu daidaita kan wani farashi ne. Mu ce misali mu daidaita kan farashin 50,000, to shikenan sai a ɗauki kyalle a rufe min idanuna, a yi min ma sai na fara mamunga, in na taɓa sai ya ringa shafawa, duk wanda na ga na ji cewa wannan ita ne daidai kuɗi na, ya halatta. Kaga wannan akwai ganganci a ciki, akwai cuwa-cuwa a ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana garar, to manzon Allah ya hana irin wannan ciniki. Wanni ba shi ma wani irin ciniki ne da ake yin sa a jahiliya. Wato sai ya zamto ga kaya nan da yawa, ga amfanin gona da yawa, ga dabbobi da yawa, sai in an kammala cinikin aka daidaita kan kuɗi, sai a ce ka ɗauki wani wata tsakuwa ko wani hoge sai ka jifa, duk wanda ko abin da hogen ka ya faɗa kai wannan shi ka saya. Kaga wannan ma akwai mai dungu da cuwa-cuwa da ƙoƙarin cin dukiyar mutane da me ta hanyar barna. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya hana. Wa an yashtamila samma, hakan nan manzon Allah ya hana irin wannan zaman da ake kiransa as-samma'u. Wa an yahtabiya ar-rajulu fi thawbin wahidin, hakan nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana ai zaman ihtiba'u wanda jawabi ya gabata a kansa ɗazu. قال حدثنا إسحاق قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا ابن أخي بن شهاب عن عمه قال أخبرني حميد بن عبد الرحمن بن عوف قال أن أبا هريرة قال: بعثني أبو بكر في تلك الحجة في مؤذنين يوم النحر نؤذن بمنى ألا لا يحج بعد العام مشرك ولا يطوف بالبيت عريان. قال حميد بن عبد الرحمن: ثم أردف رسول الله صلى الله عليه وسلم عليا فأمره أن يؤذن ببراءة. قال أبو هريرة: فأذن معنا علي في أهل منى يوم النحر: لا يحج بعد العام مشرك ولا يطوف بالبيت عريان. An karɓa daga Ishaq, malamai sun kai sun kawo cewa wani Ishaqa ne. Imam al-Bukhari yana da malamai masu suna Ishaqa da yawa, sannan kuma duka wasu daga cikinsu sun rawaici hadisi daga malaminsa Yaqub bin Ibrahim. Da a ce yana da malamai Ishaqa sama da ɗaya, amma ɗayan ya karɓi hadisi misali daga Yaqub bin Ibrahim, ɗayan bai karɓa ba, yana cewa Ishaqa sai a ce a daga Yaqub bin Ibrahim, sai a ce wane ne, domin shi ya karɓi hadisi daga Yaqub ibn Ibrahim. To amma dukansu kowa ya karɓi hadisi daga Yaqub ibn Ibrahim. Akwai Ishaq bin Mansur, akwai Ishaq ibn Mansur, akwai Ishaq ibn Ibrahim Alhanzali wanda aka fi sani da Ibn Rahawiya. Dukansu sun karɓi zance daga labaran hadisan manzon Allah daga Yaqub ibn Ibrahim. Amma a wasu ruwayoyi ya fito ƙarara cewa wannan Ishaq ibn Ibrahim Alhanzali ibn Rahawiya ne, shi daga Yaqub ibn Ibrahim, shi daga Ibn Akhi ibn Shihab, dan dan uwan Ibn Shihab az-Zuhri, sunansa Muhammad ibn Abdullahi ibn Akhi ibn Shihab az-Zuhri, daga baffansa wa kenan? Imam az-Zuhri kenan. Qala akhbarni Humayd ibn Abdurrahman ibn Auf. Humayd ibn Abdurrahman ya ba Imam az-Zuhri labari. Qala anna Aba Hurairata, Abu Huraira ya ba da labari, qala ya ce ba'athani Abu Bakr fi tilka al-hijjati fi mu'adhdhinina yawm an-nahr. Kun san Allah ya shar'anta cewa a je aikin haji ne a musulunci, tunda da ana zuwa a jahiliyance ko a shekara ta 7 ba shekara ta 8 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shekarar farko da za a je aikin haji sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai je ba, sai ya tura sayyidina Abubakar a matsayin jagoran aikin haji. Shekara da ta biyo baya ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan ya zamto shine hajjinsa na farko, shine kuma na ƙarshe, shi kuma ake cewa hajjin bankwana. Bayan wannan aikin haji da kwana 81 manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma zuwa ga ubangijinsa. To lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aiki sayyidina Abubakar a matsayin amirul hajji ko jagoran musulmai a wannan aikin haji, fitilkal hijja, a wannan aikin hajjin, sai shi kuma Abubakar dole ya nemi ko ya ayyana wasu, ya sanya wasu a matsayin mataimakansa, tunda za ka samu ɗaruruwan mutane da suke aikin hajji, bayan da za a yi muryarsa ta zamto ta isar da kowa. Ko a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi a majalisar manzon Allah, tunda ka san babu laspika, kuma akwai adadi masu yawa suna zuwa. Ɗauki misali aikin hajjin manzon Allah, mutum 40,000 suka yi sallah tare da suka yi aikin hajji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke isar da saƙonsa zuwa ga sauran mutane? Ba muryarsa ne kawai daga ya faɗa take isa ba. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da in ya faɗi magana akwai kuma masu isarwa. Kun manta Thabit ibn Qais ibn Shammas, wani sahabi da ake cewa yana da jauhariyu sauti ne. In irin mutanen nan ne wanda in yana magana kai ka ce lasfika aka kunna. Tun da Allah ya saukar da ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, shi dai zai yi magana to dole ya tafta annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ɗauka cewa da irin su ake, hankalin sai tashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a banda irin ka, ai kai haka Allah ya halicce ka, kuma gashi kai ma kai aikin da kake ai na manzon Allah ne. Ana masa take da khatibu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mai isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in manzon Allah na magana. To sayyidina Abubakar ya zabi waɗanda za su taya shi. Cikin waɗanda ya zaba akwai Abu Huraira, Allah shi kara masa yadda. Ya aika cikin fi mu'adhdhinina yawman nahari, waɗanda za su yi kuwa da saƙon manzon Allah da saƙon musulunci da manzon Allah ya turo shi da shi. Kun san Allah ya ba da labarin haka cikin Alƙur'ani. Wa adhanun minallahi wa rasulihi ila nasi Yawm al-hajj al-akbar anna Allah bari'un min al-mushrikina wa rasuluhu. Wannan adhan wa adhanun min Allah, yekuwa ne, shela ce daga Allah, sanarwa ce daga Allah da manzansa zuwa ga mutane ranan haji babba, annallaha bari'un min al-mushrikina, babu ruwan Allah da mushrikai, babu ruwan manzon Allah da mushrikai, sun riga sun raba garinsu. Manzon Allah ya yi gabar, sun yi yamma. Sarat musharriqatan wa sirtu mugharriban, shattana baina musharriqin wa mugharribi. Wannan yan yekuwa da za su isar da saƙon manzon Allah cikin saƙon Abu Huraira cewa nu'adhdhinu bi Minan, me yekuwa amina, Allah la ya hujja ba'da al'ami mushrikun, daga yau kada wani mushriki ya ƙara yin aikin haji, tunda ka san gabanin haka sukan zo su yi aikin haji ko. Wala ya tufa bil baiti uryanun, kada kuma wani ya ƙara yin ɗawafi a tsirara, kada wani ya ƙara yin ɗawafi a tsirara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Qala Humayd ibn Abdurrahman, Humayd ibn Abdurrahman ibn Auf ya ce thumma ardafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Aliyan, daga baya sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya biye da Sayyidina Ali. Da ya biye da Sayyidina Ali, ba wai an ce ya zama jagoran Sayyidina Abubakar ba ne ba, ba kuma an cire wato Sayyidina Abubakar ba ne ba, ba wai kuma ya zo a matsayin shi shugaba ne mai cin gashin kansa ba. Domin a wasu ruwayoyi da ya zo sai Sayyidina Abubakar ya tambaye shi, an turo ka ne mai bi ko wanda zai jagoranta? Sai ya ce mai bi aka turo ni. An turo shi ne saboda Sayyidina Abubakar bayan ya taho sai kuma Allah subhanahu wataala ya saukar da suratul Bara'a, suratul Tauba ɗin gurungum. Sai aka ce a zo a karanta wa mutane suratul Tauba. Kun san suratul Tauba ita ce ta rarrabe tsakanin zare da mi abawa, ta yi bayanin gidan imani da gidan kafirci da gidan munafurci. ثم أردف رسول الله صلى الله عليه وسلم عليا فأمره أن يؤذن ببراءة. قال أبو هريرة فأذن معنا علي في أهل منى يوم النهر. لا نرسل لا نرينك أمنا. سيدنا علي شيما ya isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya isar da saƙo kusan irin wanda muka isar, domin shi ma la ya hujja ba'da al'ami mushrikun, cewa daga wannan shekara kada wani mushriki ya sake zuwa aikin haji, wala ya tufa bil baiti uryan. Domin a cikin suratul Bara'a, suratul Tauba, akwai ayoyin da suke maganar cewa daga yau mushrikai kada su ƙara me innamal me mushrikuna najisun me fala yaqrabu al masjid al harama ba'da amihim hadha. Saboda haka wato Sayyidina Abubakar, Abu Huraira a nan gurin yana ba mu labarin cewa wato saƙon da ya zo da shi na bara'a ba wai wani saƙo ne sabo ba, kamar saƙonsa ƙaran ƙarfafan saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya turo Sayyidina Abubakar da shi ne, mu kuma ya tura mu a matsayin ‘'yan aikansa. Babu salati bi ghairi rida'in, babi da ke bayanin akai, babi da ke bayani akan halaccin yin sallah bi ghairi rida'in, ba tare da an yafa mayafi ba. Kada ka fahimci cewa ana nufin ba tare da an sa tufa ba, a'a, ba tare da an yafa mayafi ba. Wannan yana gwada cewa mai yiwa an yi kunzugu an ɗaura kwarjalle, mai yiwa an sa riga, mai yiwa an sa wando. قال حدثنا عبد العزيز ابن عبد الله قال حدثني ابن أبي الموالي قال عن محمد بن المنكدر قال دخلت على جابر بن عبد الله وهو يصلي في ثوب ملتهفا به ورداؤه موضوع، فلما انصرف قلنا يا أبا عبد الله تصلي ورداؤك موضوع؟ قال نعم، أحببت أن يراني الجهال مثلكم، رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يصلي هكذا. Wannan hadisi ya gabata mana. Imam Bukhari a wannan gurin ya karɓe shi ta hanyar malaminsa Abdulaziz ibn Abdullahi al-Uwaisi, shi kuma ya karɓa daga Ibn Abdul Mawali, shine Abdurrahman ibn Abdul Mawali, shi kuma daga Muhammad bin Munkadiri ya ce dakhaltu ala Jabirin, na shiga gurin Jabir dan Abdullahi, Wa huwa yusalli fi thawbin multahifan bihi, na same shi na sallah da tufa ɗaya amma ya lulluɓi da ita. Wa rida'uhu mawdu'un, kuma ba wai dan bai da wata tufar ba ne ba yake sallah da ita kadai, a'a, na gama wato tufarsa, sauran tufafinsa suna ajiye, kamar yadda muka karanta wata ruwayan cewa akwai wani abu mai kama da hanga ya rataye tufafin nasa akai. Falamman sarafa qulna, yayin da idar da sallansa sai muka ce ya Aba Abdullahi, tusalli wa rida'uka mawdu'un, za ka yi sallah da tufa ɗaya kuma ga sauran tufafinka a ajiye? Qala na'am, sai ce eh din. Qala me? Na'am, eh din. Ka san wani lokaci idan mutum ya maka tambayar ganganci, ka ba shi amsar ganganci, mai yiwuwa zai sa ba zai manta ba. Ahabbtu an yarani juhalu mithlukum, na yi haka ne dan jahilai irin ku su me su gani su koya. Ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wa sallama yusalli hakaza, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana sallah haka. Wato irin wannan ne wani sai ya ce a'a, sahabban manzon Allah, sai a ta nema wa wannan kalmar mai wato mafaka, ana ta ƙoƙarin sama mata wani abin da zai mai gyara ta. A'a, ka ɗauka cewa sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba ma'asumi ba ne ba. Wani lokaci yana yin daidai, wani lokaci yana yin mai kuskure, wani lokaci yana yin zafi, wani lokaci yana yin mai sanyi. Ba wanda zaka ce wai yau duk abin da ke faɗa dole tatattu ne. Wani lokaci mutum yakan fita daga giya ya ɗan taɓa mai Allah shi taimake mu. To amma sai dai bai kamata ce halin mutum ne kullum haka ba. Babu ma yuzkaru fil fakhidhi, babi da zai yi bayani kan zancen da ake tattaunawa akan cinya, me matsayinta, al'aura ce ko ba al'aura ba ce ba. Ku dubi Imam Bukhari a nan gurin sai ya gocewa wato faɗin ra'ayinsa. Da yawa za ka ga idan Imam Bukhari ya yi babi, to wannan babin shine ra'ayinsa, abin da ya buga babi da shi shine ra'ayinsa. Shi yasa malamai suke cewa fiqhul Bukhari fi tarajumihi. Idan za ka gane matsayin Bukhari akan matsalolin ilimi, to ka ringa kallon irin yadda yake buga babuka. Duk abin da ya buga babi da shi, ko da ya kawo ra'ayuka biyu mabambanta, to abin da ya ɗauka ya sa babin nan da shi shine ra'ayinsa. To amma a nan gurin sai ya goce, saboda wato hujjoji ne waɗanda suke masu cin karo da juna kuma masu ƙarfi, ko malamai sun ja sun ja, waɗannan sun ja turga, waɗannan ma sun ja mai turga akan cewa cinya al'aura ne ko cinya ba al'aura ba ne ba. Wa yurwa an Ibn Abbas wa Jarhad wa Muhammad bin Jahsh an Nabi sallallahu alaihi wa sallama al-fakhidhu aura. Ana rawaitowa daga Abdullahi dan Abbas, hakan nan ana rawaitowa daga Jarhad, hakan nan ana rawaitowa daga Muhammad bin Jahshin cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce cinya al'aura ne. Daga jin zancen yadda Imam Bukhari ya kawo zancen, ka san wato yana da ja akan me waɗannan zantuka. Shi yasa malamai suka ce in Imam Bukhari ya ce wa yuzkaru wa yuhka wa yuqalu wa yurwa, yana suka me zancen ne ta hannunka mai sanda, amma kuma ana iya samun ya zamto mai ya inganta. Wasu lokatai ma hadisan da daga baya ya kawo su da isnadi an samu ya yi musu irin waɗannan. Amma dai idan ka duba kamar wannan yanzu hadisin da ake dangantawa Abdullahi dan Abbas, wanda Imamu Tirmidhi ya rawaito shi, malamai suka ce isnadin sa mai rauni ne. Saboda me? Akwai wani mutum ya kiransa Abul Yahya Al-Qattatu. Saboda haka sai aka yi wa wannan hadisi birki. Amma abin da ake jinginawa zuwa ga Jarhad, shi kuma zancen nan cikin Muwatta Malik, daga Jarhad, daga babansa, daga kakansa, cewa kakansa ya kasance cikin ahlus suffa. Kana jaddi min ahli suffa. Ahlus suffa su ne waɗanda baƙin da suka zo garin Madina sun iyo hijira, sun zo garin Madina ba su samu gurin zama ba, sai zamto cewa suka tare a masallaci saboda ba su da gida. Amma daga zaran sun samu gidaje sukan bar masallaci su koma mai gidaddajinsu. Shi yasa duk sunayen waɗanda aka kawo cikin ahalus suffa babu ɗan garin Madina.
Kuma wato daga baya ma ita wannan siffan ta watsi, ba kamar yadda wasu daga cikin 'yan uwa musulmai ke ƙoƙarin mai wato cewa wato Ahlus suffa daga nan ne aka samu asalin sufaye da sufanci. Wasu mutane ne waɗanda suka ƙaurace ma duniya gaba ɗaya, suka tsine mata, suka tattara kayansu gaba ɗaya, suka koma zuwa ga Allah, suka tare a yi masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba gaskiya ba ne ba. Wannan ba gaskiya ba ne ba. Abu Nu'aym cikin littafin sa Hilyatul Awliya ya kawo sunayensu kusan su 300. Wato kowa daga cikin su zaka samu bako ne, kuma wani ma kwanaki yake yana samun gurin zama sai ya bari. Yanayi ne yasa suka samu. Ai ko yanzu waɗanda ba su kwana masallacin nan, ai wasu karatun Qur'ani ne da hadda ke kawo su, wasu kuma rashin gurin kwana ne. Ba haka ba ne ba? Yawa, kuma baki har yanzu in aka yi wa'azin ƙasa, wa'azin jiha, wa'azin taron addini, ba ana kwana masallaci ba, saboda ba za a iya kama hotel ba. Saboda haka masallaci gidan mai gidan musulmi ne, kuma ya halatta a masallaci hatta waɗanda suke ko mutum ya yi mafarki a masallaci ko ya yi fitsari a masallaci saboda wani yanayi, ko yana shi mai fitsarin gado ne, wannan ba zai saka a haramta wa mutane kwana a masallaci ba. Ya ce sai ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya zauna kusa da mahaifin nawa, kakan nawa, sai ya ga cinyarsa tana me, tana waje. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ce masa: khammir alaika, rufe cinyarka, amma alimta anna al-fakhidha aura, shin baka san cewa a cinya al'aura ba ne ba? Wannan hadisin na cikin Muwatta Malik, amma shi ma bai inganta ba. Saura hadisin ƙarshe da kuma ra'ayyukan gaba da tantance zancen da faɗin abin da shi ne mafi rinjaye, wanda ba zai iya samuwa a yau ba saboda ƙarancin lokaci. Sai sati gaba in Allah ya kai mu, sai mu sake lalo zancen daga baya mu gina zancen yadda yake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا قومنا هذه الفوائد جمة، فتخيروا قبل الندامة وانتقوا. يا قومنا هذه الفوائد جمة، فتخيروا قبل الندامة وانتقوا. إن مسكم ظمأ يقول نذيركم لا ذنب لي قد قلت للقوم استقوا. إن مسكم ظمأ يقول نذيركم
All across ocean and land.